Bari ku ji yadda ake tsoron Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda gudun irin wannan, yake cewa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yace: "Inni la anqalibu ila ahli," yace nakan iya dawowa gida, fa ajidu tamrata saqita, sai in ga dabino, ina sha'awa in ci, ko ina jin yunwa, dabino ƙwaya ɗaya saqita ala firashi, akan gado na ne ma, a gidana na samu, in zo zan ɗauka zan ci. Thumma arfa'uha li akulaha, sai na yi haka zan sa a baki na zan ci. Thumma akhsha an takuna sadaka, sai in ji tsoron karfa na sadaka ne wanda Allah ya haramta mun ci. Fa ulqiha, sai in jefa in ce na haƙura. Su don Allah, manzan Allah sun salama inda zai ci da kuskure Allah zai kama shi ne, amma bai na jin tsoron kar ya je Allah ya kama shi. Kai da ni, wani aiki muka tara da za mu ta cin kuɗi na haram? Ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, ya fi ƙarfinka, me za ka yi da shi? Manzon Allah me yi wa Allah da har zai sa Allah ya fushi da shi don ya ci dabino ƙwaya ɗaya? Amma ya ce wallahi ba zan yarda in je wajen Allah, Allah ya tambaye ni wani abu na haƙi ba, abin da bai halatta ba. Allah ya ce kar in ci sadaka, shi yasa ya haramta wa kansa, bai taɓa ci ba. Shubuha ne fa, ba da tabbas. Ta yiwu an kawo sadaka ne, su saura ya halatta su ci, amma shi bai halatta ba, ba da tabbas.